Mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu lambar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu.
Shahararrun mutane da dama sun halarci bikin tunawa da ranar haihuwar mai girma tsohon gwamnan Kano kuma madugun Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Bikin dai ya gudana ne a garin Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi, wadda ita ce mahaifa ga madugun na Kwankwasiyya.
Babban rufi na Madobi ba ka zuba, hadarin gabas mai sa maza fargaba, maƙiyan kafa dawanka ne yan uba. Kuma dai buze ga madugu shugaba, gamji ice baka daina tofan ka ba, ruwan damuna bai sanya raba zuba, shuri haka ka ake kana ci gaba, rani na fura.
A wurin taron an ga fuskokin mashahuran mutane waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, malamai, 'yan kasuwa da dai sauransu. Shi dai wannan biki an shirya shi ne domin tunawa da ranar haihuwar madugun na Kwankwasiyya. A wuri guda kuma, da nufin buɗe sabuwar makarantar da madugun ya assasa mai suna Nafisatu College of Nursing Kwankwaso.
Happy birthday muke wa oga.
Happy birthday muke wa oga.
Happy birthday muke wa oga.
Barka da cikar ka shekara, jagora alƙara lafiya. Kwankwaso ka samu daraja wadda ake kallo a duniya. We are happy birthday Kwankwaso, alƙara lafiya.
Barka da cikar ka shekara, jagora alƙara lafiya. Kwankwaso.
A wani labarin mai kama da wannan, a safiyar yau Litinin ne shahararren jarumin nan na Kannywood, wato Adam A. Zango, ya tura da saƙon taya murnar zagayowar ranar haihuwa ga madugun na Kwankwasiyya. Adam A. Zangon ya wallafa hakan ne a shafinsa na Instagram kamar haka. Happy birthday mai daraja, Sarkin siyasa Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai a iya cewa bikin na ranar haihuwar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar baya da ƙura, domin kuwa a yammacin na yau ne muka samu rahoton cewa wasu waɗanda ba a san ko su wane ne ba sun tare mutanen da suka halarci wannan taro a yanda suka raunata su tare da farfasa motocin da suka je da su wurin taron. Wannan abin ibtila'i dai ya faru ne a kan hanyar zuwa Madobi daga sabon titin Fanshekara. Labarin da muka samu dai yanzu haka ya nuna cewa mutane da dama sun samu raunuka, wanda yanzu haka suke kwance a International Hospital da ke nan Kano domin jiyyarsu. To Allah ya kyauta.